Ai ko kafin mu wannan zancen sai da muka yi wannan bayanin. Social media ba namu ba ne. Su kuma akwai bloggers masu buƙatar shafin sai me ya haɓaka followers, a yi rikici su ƙara samun abun nan. Ba wanda muke ɗaukar nauyin shi a social media, ba wanda muke saya masa waya. To mu ba ma tsaya mu ce wai don wani zai ɓata mu, kullum nake duba ikhlasin mu. Ai inda gaske muke, duk abin da aka mana ai ba a kai wanda aka ma manzon Allah ba. Kuma ba mutumin da ya isa duniya ya fito ya magana kowa ya fahimce shi. Ba a yi sa kuma ba za a yi ba. Manzon Allah ya fi kowa falala, ya fi kowa daraja, amma shi ko ai ga gaya akai. Annabi Nuhu kowa, Annabi Shu'aib masu yawa suka yi ba ma fa fahimtan ka. Me kake faɗa ne? Saboda haka wannan ba zai wuce ba. Shi sa muke ƙaje da mutane aqidan mu. Ai ba shi wa mutum ya fito da kafirci ya bayyana a ce ba za a yi bayani akan shi ba. In ta kama mu kira sunanka, za mu kira sunanka. Mu wannan shi tace aqidan mu. Kamar da kace za tattauna, za mu tattauna ni da kai in Allah ya yarda. In kana kan gaskiya sai in sauka. In kuma na kan gaskiya sai ka shigo. Ka fahimta? Saboda haka daman ba wai a ta sake sunan mutane ba. Idan ta kai abin da ya shafi aqida, ya shafi tauhidi, ya shafi bid'a, kuma malami ya baza a gari, to shi ma nan za a mai baza. Wani baya ganewa. In ka ce ɗan ɗarika bai gane ba, amma muka ce su Ɗahir Bauchi fa ya gane, ya san me ake yi. Makasudin kiran sunan ne mu ba shi adireshin da ƙwallon shi zai tafi kai tsaye. Saboda haka in ta kai mu kama, za mu kama. Shi ma in bai so a kama sunan shi ya daina mana. In za ka bidan ka yi a ɗaki, in za ka duk abin da aka yi ka yi a ɗaki mana. Amma sai ka zo ka bayyana wanda yanzu mutane suna kallon ku me kallon su ne ma kamar annabinsu. Duk abin da malami a ƙasar ne ita ce me addini. Ba je wasu suka je gidan dina ba, amma an samu wasu fito suna kare su. Ka gani? Saboda haka dole an kai mataki ne da a ce babu wannan social media, duk wannan rikicin ba zai dinga faruwa. To sun riga sun buɗe wata babin shari ne a social media wanda dole sai ana bi gaba ki ɗaya. Shi yasa mun riga mun yi imani ne, a dama ai dole sai an soke ka, kuma dole sai an nema a taɓa kai, musamman idan ka taso a ƙasar nan za ka yi da'awa, ba ka yi a ƙarƙashin wata ƙungiya ko wata mazhaba ba ko wata tafiya ba, ko kai wane ne sai sun yaƙe ka. Abdul Jabbar me suka masa? Ka je mana, Abdul Jabbar me suka masa? Zakzaky da kake ganin kafin ya kai haka, je ka tambaye shi me aka yi masa. Me yasa? Saboda ya fito ya ce ba zai annan ba, ba zai annan ba, nashi tafiyan zai kawo. Shi kanshi Muhammad Yusuf ɗin a cikin sa yake. Me yasa? Da suka samu saɓani fa sai aka me aka raba. Saboda haka haka za a yi. Ko da yau na zo ina jan mutane ina shafa bayan su, ina cewa bawan Allah ka ji tsoron, sai fa an yi abin da za a yi. In dai ba zan shiga wannan hanyar ba, wallahi sai an yi. Sai haka amma za mu duba sosai. In bai kamata, in bai kai aƙida da tauhidi ba, ba za mu ambaci sunanka ba. Amma in ya kai shirka da bid'a, to gaskiya in muka yi alƙawari ma za mu daina kiran suna, to matsala ne. Eh, maganan gaskiya kenan. Shi yasa nan na wantan ba labari, akwai ran da ina karatun wani aboki na kira ni, ya magana voice note a WhatsApp, sai ban ɗauka, domin duk a cikin wanda suka gana kan watan ba wanda ya fi wannan hankali ya tunani. Mun yi karatu tare da shi, yana zuwa sai ya kira ni, sai ya ce kai Muhammad, kana so ka zama fattani ko? Ya za a yi ka ce wai mazinaci ya fi mai ɗaukar hoto? Sai ce to ai mu tattauna tun da kai ma kai karatu. Sai na ce masa to amma ka yarda cewa wannan hoto na kyamara ya shiga cikin umumin hoton ko bai shiga ba? Sai ce bai yarda ba. Sai ce to ba matsala, ba sai mun tattauna ba, tun da ka ce baka yarda ba. Yanzu wa'annan da suke ta ihu, ko kun ce ba ku yarda kyamara yana ciki ba, me na ihu? Ashe kowa san kyamara yana ciki. Kuma shi inda ya burge ni ba jahili ba ne, bai ce bidiyo ba fa. Ka san akwai jahilai, ana ganin hoto zaka ce wai bidiyo ba. A'a, ka bari mu gama akan hoton mana. In hoton muka gama sai mu je bidiyo. Sai ka ji da kanshi yake hukunci, ai bidiyo ya fi hoto. Eh to kai da bidiyo hoto haramun kenan ko? To mun ji shi ma bidiyo me haramun, amma ka fa yadda mana. To sai yake gaya mun, sai yake cewa to amma ka yadda mu yi kawai taslimu jaddadi da ake yi, ka yadda bidiyo, kai ka yadda kyamara yana ciki don tattauna ya daɗi. Sai ce to ya yadda. Da yake ɗalibi ne, sai ya tambaye shi, to da Allah a cikin hoto, a cikin hadisan hoto da hadisan zina wanne fi zafi? Kawai sai mu sai ce na hoto. Sai ce to an gama ai. To ai na ji amma da zan bincike, ce zai tafi. An gama. To amma gani wanda ake tunanin suna da ilimin, wanda ake tunanin suna da tunanin, amma sun kasa wannan. Shi yasa duk wanda kuke maganan hoto ya ce maka bidiyo fa, ka tambaye shi to hoton mun gama? Eh, mun gama na hoto sai mu shiga na bidiyo. Amma mun gama na hoto ba za ka zo ka shiga da mu bidiyo ba.
Saboda haka wannan shine, in Allah ya da za a yi gyara insha Allah, amma su ma su gyara. Eh, gaskiya za a yi gyara insha Allah, sosai za a yi gyara, amma su ma me su gyara. In za ka yi bidi'an ka, kakka yi ta bidiyo, kakka yada, ka je a shafa kanka komai, ba wanda ya gani, ba wanda ya fitinu. Amma yanzu zuwa gidan DJ nan an fitinu. Yanzu yaushe za mu zo mu yi wa'azi mu ce dina haramun ne, kuma muka ɗauko wata misali muka ƙara bugawa a ce ya eh idan za mu da misali muke karatu. Shi yasa mun sha faɗa, bambancin da'awar mu shine idan muka zo kawo aya da hadisi, za mu ƙoƙari mu haɗa ta da me zamani. Idan muka ce mun ɗauko aya da hadisi, kullum mu tsaya magabata, zaman Qur'ani irrelevant a wajen mu, ba shi da amfani kenan. Yanzu akwai wanda yake bautan bishiya ne a cikin mu? Akwai wanda yake da Lata da Uzza a gida ne? To sai ka ɗauko Lata da Uzza kawai sai ka ce shirkar da ake, a ƙarya ne. Sai mun shiga lungu da saƙo mu ga wata shirka ake yi, sai mu haɗa. Haka ake karatu. Sai da kan Allah da za a gyara, kuma mun gode da wannan ziyara. Na'am. Akwai wani tambaya? سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.